Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo. Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Aminu Lahi, zo nan. Me na kana shirin yi? Aminu Lahi, me na kana shirin yi da takardun nan?
Ba komai.
Na ce maka me za ka yi da waɗannan takardun? Ka gaya min gaskiya domin ku na san ba ka yi min ƙarya.
Idan ina ganin takardun nan Umma, baƙin ciki suke ƙara mu a cikin zuciyata. Saboda ba su da wani amfani a gurina. Na yi karatu, na samu takardu mai kyau, amma na kasa samun aikin da zan zo in ji tausayin ku in kyautata muku da shi. Zuciyata tana raya min cewa in ɗauka in kai wa mai ƙosai ta bani wani abu na kawo muku na faranta muku rai da shi. Sai na ga wannan ma ɓata lokaci ne. Gara na ƙona su, gara na ƙona su saboda ba su da amfani a gurina. Ba su da amfani Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake faɗa irin wannan? Ina tunaninka yake? Wannan wace irin gurguwar shawara ce ka yanke wa kanka? Domin na san ba wani ne ya baka wannan shawarar ba illa zuciyarka. Me zai sa ka irin wannan? Ko da yaushe ka duba ka gani irin zama da mahaifinka yake maka nasihohi saboda ka kula. Amma lokaci guda sai ka sa ƙafa ka ture, ina tunaninka yake? Duk rayuwar da muke ta duniya ba a bar mu a cikin duhu ba, a sarari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya bar mana abubuwa wa'anda idan muka ɗori a kansu ba za mu sha wahala a cikin rayuwarmu ba. Hadisi ne ingantacce cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci jiki ya ɓaci. Wannan ba wata tsoka ba ce illa zuciya. Kuma ma'aiki ya ƙara da cewa mai ƙarfi shine wanda yake fin ƙarfin zuciyarsa. Duk ƙarfinka idan ba ka fin zuciyarka, ba ka fin ƙarfin zuciyarka ya tashi a banza. Ina tunaninka yake?
Insha Allah zan kiyaye Umma. Ina jin tausayin ku. Ina jin tausayin ku Umma. Kun yi ɗawainiya da ni tun lokacin da kuka haife ni har zuwa yau. Amma har zuwa yanzu na kasa yin wani abu na yunƙuri da zan kyautata muku ji farin ciki a dalilina Umma.
Duk abin da kake so za ka yi mana, ai daidai gwargwado ka yi. Saboda haka iya ƙoƙarinka za ka yi, sauran kuma ka bar wa Allah. Yawwa, ba za ka iya ɗauke mana dukkan buƙatunmu ba. Allah shi ne mai kowa, shi ne mai komai. Ba za ka iya yi gaba ɗaya ba. Babu wanda zai ce ya zama farin wata ya gama duniya da haske. Bare kai ka ce za ka gama haske a wajenmu. Mu dai muna cikin farin ciki da rayuwar da muke da kai. Saboda ba ka ɗauko mana magana. Mu ganin ka kawai a cikin yanayin da kake yana kwantar mana da hankali. Mu ba ma cikin ɓacin rai da kai. Saboda haka aiki wani abu ne na lokaci. Kuma ni ina ji a cikin raina ba za ka yi karatu ya tashi a banza ba, Aminin Lahi. Wannan takardun za su yi ma amfani insha Allah.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Na gode.
Ka kiyaye. Ko dan gaba na son irin wannan kaji, ka yi haƙuri. Allah shi ne yake tare da lamarin mu. Yawwa.
Na gode.
Masha Allah.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi.
Yanzu kai fi sabilillahi kenan da ba a hana ka ba shi kenan da wannan abin sai a wuce kenan.
Ƙwarai kuwa.
To kai yanzu kana ganin cewar shekarar ka nawa dan Allah da Annabi kana fama da wannan karatu har ka gama.
To menene amfanin sa Awaisu in dai ba kawai na ɗauka na kawai mai ƙosai ta yi amfani da takardun ba ta bani wani abin da zan zo ba iyayena su rufa musu asiri ba.
Amma gaskiya har ga Allah bai kamata ka sake irin wannan abin nan ba. Yanzu shikenan da mama bata fito ta ganka ba shikenan da takardun nan ƙona su za ka yi kenan fi sabilillahi.
Ido na ya rufe da yawa Awaisu. Na rasa gane me nake yi ne. Sai da Allah ya kawo Umma ta nusantar da ni.
A gaskiya na ji daɗi ta hana ka. Saboda in kai duba da la'akarin da kai tsawon shekarun da ka ɗauka kana karatun nan a makarantar nan, ka duba da halin da aka ƙarasa karatun fa.
Awaisu, kai shekaru suka dama. Ni dai ba abin da yake gabana face iyayena.
Amma dai Aminullahi, ka san cewa rayuwa tana tafiya ne ba tare da kowa ya sani. Wato lokacin da ka zo duniya ba ka san lokacin da ka duniya ba, kawai kai dai ka waye gari ka tashi ka gani kana girma ne ɗaya bayan ɗaya. Ka gane? So saboda haka komai da ka sani a rayuwa shi a hankali ake bin shi, ba a ɓata lokaci, ba a masa gaggawa. Komai da yake rabon ka yana nan a rubuce zai zo ya same ka.
Haka ne Awaisu, na gode sosai da tunatarwanka. Shi yasa ake cewa da zama da mai ilimi guda ɗaya ya fi zama da jahilai guda 100,000. Na gode sosai. Ina alfahari da kasancewarka amini a gurina domin ina da yaƙinin cewa ba za ka taɓa bari na kauce hanya ba. Ko na kauce ma za ka dawo da ni saiti.
Gaskiya ne. Wato Aminullahi, kai matsayinka a gurina guda uku ne. Na ɗaya kai maƙocina ne, na biyu babban abokina aminina, na uku idan har ban gaya maka gaskiya ba to wa zan gaya a matsayinka na ɗan uwana.
To na gode, Allah bar mu tare, Allah kuma ya bar zumunci.
Kana ji na? Sannan idan babu damuwa, me zai hana ka zo ka ɗan taɓa irin sana'ar da muke yi? Saboda zaman nan da kake yi a haka ba shi da wata fa'ida gaskiya. Mutum kamar ka a ce ba shi da wata 'yar sana'a da zai koya ne na ɗan samun kuɗin kashewa, ai akwai damuwa a cikinta.
Awaisu, duk abin da zan yi, in dai har zan samu abin da zan rufa kaina asiri na rufa iyayena asiri, in dai har bai kauce hanya ba, zan yi.
To insha Allahu zan yi wa oganmu magana, za a duba a ga ya kamata a cikin mashinan da za a kawo a baka guda ɗaya ko?
Na gode, Allah bar zumunci, ban da bakin mai godiya, na gode sosai.
Ka daina min godiya ni na maka.
Kama shi.
Ni wallahi ban san me yasa kika zaɓi mu zo nan.
Saboda ina son na zauna inda na fara ganin shi, wataƙila hakan ya rage min damuwar da nake ciki.
Wace irin soyayya ne wannan, Azima?
Ni ma ban sani ba Nana, amma ji nake a jikina idan na rasa shi zan zama tamkar zautacciya. Babu abin da zan amfana wa kaina bale kuma wani na.
Kar ki yi wa kanki irin wannan fatan. Ina so ki sani duk abin da yake naki ne, za ki same shi duk daren ran daɗewa.
Sannunku da hutawa.
Yauwa, sannu dai.
Me kuke buƙata?
Ba ma buƙatar komai.
Ya kamata ki tashi mu tafi hakan nan, zaman nan ya isa.
Ina cikin damuwa Nana, da ruɗanin rashin sa.
Na sani ba kya buƙatar maimaici. Duk wanda ya kalle ki ya san kina cikin damuwa da raɗaɗi na soyayya. Amma babu abin da ya fi haƙuri daɗi. Don haka ki yi haƙuri. Abin da ya baki wahala wata rana za ki same shi cikin sauƙi.
Yaushe hakan za ta tabbata?
Kowace rana.
Yau kenan?
Ban ce ba saboda bani da tabbacin haka.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi.
Nana, ina tsoron abu guda ɗaya.
Kamar me kenan?
Gazawa a soyayya.
Ban ganta a tattare da ke ba, Azima. Ke jaruma ce, kar ki ba wa kanki karayar zuciya. Domin hakan kaɗai zai iya baki matsala a cikin soyayyarki. Idan kika kalli wasu masoyan sai kin tausaya musu. Saboda suna tare amma kuma babu farin ciki a tsakaninsu. Kuma hakan yana faruwa ne sakamakon ba su da ilimin yadda za su kasance da juna domin su samar ma kansu farin ciki.
Ba na fatan haka ta faru da ni domin zuciyata za ta iya taɓuwa a kowane lokaci.
Hakan ma ba za ta faru da ke ba insha Allahu. Saboda duk abin da ya same ka, kai ne ka jawo wa kanka. Komai yana faruwa da mutum a rayuwa ta dalilin yadda ya ɗauki kanshi. Ki ƙarfafa wa soyayyarki saboda ba za ta taɓa zama mai rauni ba.
Na gode ƙwarai da gaske da ƙwarin gwiwar da kike bani. Ina alfahari da ke.
Ya kamata mu tafi hakan nan.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Aminullah, Aminullah, Aminullah.
Malam, me haka?
Lafiya ce ta kawo haka.
To, ina jin ka.
A gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Tun da nake ban taɓa ganin irin ki ba.
Me?
Tun da na ganki na rasa baccin dare na. Yadda na ga dare haka na ga rana.
Ina kan hanya, ka sani kana son ka ɓata min lokaci.
Ina so ki bani dama in zama na ɗaya a cikin masu baki nishaɗi.
Kamar yaya?
Ina son ki. A'a, baki ce komai ba. Baki ansa min ba, kawai sai dariya kike min.
Za ka iya ba kanka amsa aiko?
Ba zan iya ba. Ni kawai ki amsa min ina son ki.
Kana so na?
Ƙwarai kuwa.
Dalla ba ni guri shashasha. Ka bani guri ko in taka kana taka banza.
Ba ta kula ni. Baiwa Allah, dan Allah ki taya ni yaƙin neman soyayyarta. Wallahi ba ta kula ni.
Oh, Malam, rufa mun asiri, ka san ba a sa ta ba a hana ta.
Ki taimaka min a matsayin ki na ƙawarta. Na san kina da ikon ki sa ta kuma ki iya hana ta.
To ai malam, banda abunka, shi fa so haɗuwar jini ne. Duk wanda jinin ka ya haɗu da shi za ka yi soyayya da shi, amma fa idan aka samu akasin haka sai dai fa ka yi haƙuri.
Haƙuri kuma?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa zaki ce ne haƙuri?
Saboda ba a tilasta wa zuciya son wanda ba ta so. Ba a yi wa zuciya umarni son wanda bai kwanta mata a rai ba. Ina fatan ka gane.
Na gane, amma ban gamsu ba.
Saboda me?
Saboda gaskiya mana.
Mece ce gaskiyar taka?
Dan Allah ki zo mu tafi ki rabu da shi.
Azima, bashi na fayyace mishi komai. Na fahimci yana da taurin kai.
Wallahi ba taurin kai ba ne, zafin soyayya ne.
Kana da aiki kuwa.
A'a, ni fa ban damu ba. Matuƙar idan zan tsira da Azima.
Da za ka ɗauki shawarata da ka ƙyale ta.
Da hakan za ta yi, da na yi farin ciki, amma kash, zuciyata ta makance, ba na ji ba na gani.
Da Allah malam, ba ni gurin ba.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Ba dai irin wannan tulun ba malam. Saboda ƙarfin wannan tulun ya wuce ya fashe.
Saboda me?
Saboda baya ɗaya daga cikin tulun da ka sani. Kada ka yaudari kanka, saboda hangen dala ba shiga birni ba ne.
Wai me yasa kuke tunanin wai ba zan samu zuciyarta ba?
Ina da dalilai sun fi dubu akan haka.
To, faɗa min kaɗan daga ciki.
Yanzu kuwa zan sanar da kai kaɗan daga ciki, tunda dai ka dage kana so ka sani. To, tunda dai ka ce kana so ka ji. Dalili na farko, kaga ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Dalili na biyu, kaga ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Dalili na uku, kaga ita tana da nasaba, kai ku
Kai dakata malam da Allah. Wannan ai kamar cin fuska ne kuke mun. Gaskiya kuna gaya min maganganu wanda kuka ga dama kai tsaye.
Wannan ba cin fuska ba ne, gaskiya ce, ita kuma gaskiya ta ci gare ta.
Wai to kun san me nufi na akan ta?
Sai ka faɗa.
Kyawunta bai taɓa burge ni ba, kuma kwalisarta ba ta taɓa burge ni ba. Wallahi dukiyar gidansu ce take burge ni, kuma ita ce ƙyalƙyalin ta ja hankali na gare ta. Kuma wallahi ba zan taɓa janyewa gare ta ba har sai na samu abin da nake nufi. Daga lokacin za a dinga lissafa ni daga cikin manya-manyan attajiran garin nan. Kun ga daga zarar hakan ta tabbata, sai ku zama dukkanin hadimaina.
Gaskiya kwakwalwarka tana matuƙar ja. Dama har yanzu akwai sauran basira a tare da kai?
Ka ce ashe ba ya asaran kuɗin tara ba.
Ai kawai kallon ku nake. Idan na baje muku abubuwan da suke cikin wannan kan nawa, wallahi sai kun sha mamaki.
Gaskiya muna tare da kai. Ai wannan tunani ne mai kyau. Dole ne mu baka haɗin kai domin ganin mun cimma wannan burin namu.
Da kyau. Ashe dai kun gane. Ai na ɗauka tunanin naku duk ya toshe ni.
Tuwon girma miyar sanama in an samu. Gudun tsira sai an yi tsere tamkar zomo. Aminullah in ka maƙe to sai ka zamo. Jarabtawar Allah ko ta wuce sai ta komo.
Ai mana.
Yunwa ke sawa kan haɗe sai an damu.
Ba mamaki ne ba, kawai dai kin ƙi jin shawara ta ne.
Zan ji ne idan ka faɗa min dalilinka, kuma zan goya maka baya da.
Aminullah shi ibtila'i ba sai kai kuka ba.
Za ki gane Aimana, sai wata rana.
Aminullah, yau ma wata rana ce.
Na'am. Na sani Aimana, amma ba kamar yadda kike nufi ba.
Ko yaushe ina tambayan kaina, wai menene aibuna?
Ba ki da wani aibu a zahiri Aimana, amma a baɗini kina da shi.
Faɗa min komai muninsa zan jure.
Ba za ki jure ba.
Zan jure.
Ba za ki iya ba.
Zan iya.
Ba na so mu fara gardama da ke Aimana.
Ni ma dai ba san gardaman nake yi ba, amma kamawa take.
Kin ga, ni zan shiga gida, na yi aiki na gaji, ina so na huta.
Aminullah, ka kula da kanka.
Na'am. Aimana kenan, Allah zai kula da ni. Ki gaida mutanen gida.
To shi kenan. Wannan ƙauna da wahala take, wai sai yaushe za ta bar ni?
Baba,
Daga ina dai tukuna?
da gurin aiki nake sai na ajiye babur ɗin a waje nace bari na shigo cikin ɗan huta sai na ƙara koma.
Aminullah,
Na?
gaskiyar magana ba na zargin ka da yin wani abu wanda ya saɓa wa shari'a.
Haka ne.
Na gamsu da tarbiyyarka. Amma ina jin tsoron kasancewar wani abu dangane da sharrin ƙuruciya.
Na.
Ita wannan yarinya da Aimana ake cewa ko?
Eh, Aimana.
Yanzu fa tana fita kai kuma kana shigowa. To shine nake so in san shin ita wannan yarinya kana son ta ne za ka aure ta ko menene dai mu'amalar da take kawo ta nan gida?
A'a, baba na ganta yanzu a waje ta ma wuce gida amma ni gaskiya ba wata alaƙa tsakanina da ita.
To in haka ne ko akwai lauje a naɗi. Domin kaga ko da ma a tsari irin na al'adunmu, ai mace ba ita take yawan zuwa gurin namiji ba, namiji ne yake yawan zuwa gurin mace. To amma kullum ya zama ta zo nan, kamar yadda ta zo ɗin nan ko ta same ka, ko in gan ku a ƙofar gida, ko in ganta tana jiran ka, ko ta shigo a ce ba ka nan. To in babu waccan mu'amalar ta buƙatar a aure ta, to akwai wani abu na buƙatar ta ko da kai baka sani ba wanda ya sa take yawan zuwa nan. To don haka ina baka shawara ka janye jiki daga hulɗa da ita. Ba kuma wulaƙanci za ka yi mata ko wani cin fuska ba, a'a cikin wayo da hikima a cikin aƙalla mu'amala 10 a zubar da 9.
Na.
Kaga duk sanda aka haɗu a wani waje za a gaisa ina gajiya ba gajiya ta isa.
Gaskiya dai a halin yanzu ba wannan magana a tattare da ni baba, maganan ko na aure ta ko wani abu. Saboda hidimar da take gabana tana da yawa.
To ba matsala. Ai duk lokacin da mutum ya kawo irin wannan lokacin naka, wataƙila ba za a iya cewa dan me ya yi wannan abun ba. Amma ya kamata ya zama da shawara mun sani 'yar wace ce, ya tarbiyyarta, ya tarbiyyar iyayenta ba haka kawai ba.
To ba damuwa baba, insha Allah. Wallahi ni dai babu komai a halin yanzu kuma zan kiyaye kamar yadda ka ce.
Allah ya ma albarka.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jefa duk nisansa an tabbatar sai ya dawo.
Ina zo muna gamawa shi kenan kawai.
Kai? Wancan ba Aminu Lahi ba ne?
Ye?
Shine fuskar dai da muka saba gani, ita ce dai ga ta nan ta wuce.
Kut! Lallai wannan yaron billahi lazi yana da abun mamaki da ɗaurewa kai. Wai wannan yaron me yake takama ne? Wai wane ne shi a duniyan nan da zai gagare mu?
Jabir kenan, ka ci gaggawa, shi ba maƙi ba a yi mai kisan farar ɗaya, hankali ake bin sa. Ya fi ciwo da zafi karɓar gutsurin naman jikinsa har zuwa ya ƙare. Kaga shi kenan, kowa sai ya huta.
Awwal haka ne, ai na ƙosa ne na ga bayansa ne. Wallahi boyi, Awwal wallahi da na gan shi sai in ji duniyar tana neman ta rikice mu.
Haka ne, ai shi maki ko sunan shi ka ji an ambata sai ka ji hankalinka ya tashi, balantana ka gan shi da idonka. Kuma a tarihin rayuwata ban taɓa ganin mai tsallake rijiya da baya ba kamar shi wannan Aminin Lam. Abin kamar almara. Kai, ni gaskiya al'amarinsa yana ruɗa ni ƙwarai da gaske.
Jabir kenan. Boy, wannan gayan sa'a gare shi kawai.
Sa'a?
Ƙwarai kuwa.
Lalle sai na tabbatar masa da bashi da sa'a ko ta wace hanya ce. Sai na haddasa masa damuwa, ruɗani, tashin hankali a cikin rayuwarsa. Sai na tarwatsa nishaɗin da yake ciki. Kuma sai na bi duk hanyar da zan yi in jefa shi cikin masifa. Wallahi wadda ko shi kansa ba zai iya fitar da kansa ba. Allah awwalu. Jabir ne fa mugu. Ni ko ɗan gidanmu ba ne wa kara barantana na waje. Wani mutum ma ɗan adawa ta tun daga makaranta har zuwa unguwarmu. Ku bani ƙanƙanin lokaci za ku samu mummunan labari ba da jimawa ba.
Aminullah kaya na fara'a da kayan ban haushi. Azali in ta ɗauro a dukkan jiki sai ya yi laushi. A jifa daga nisansa an tabbatar sai ya dawo.